Yana kina haɗa kaya.
Ya ba zan haɗa kayana ba. Ya ba zan haɗa kayana ba. Haba dan Allah, wai kwana kuke son mi a gidan nan ne?
Ki haƙuri anti da kina gani sai shigowa suke suna ce mani ni haƙuri.
Wanne irin haƙuri? Sai gona ta tumbatsa ake shuka mata dabino. Wai kwana za mu yi a cikin gidan nan?
Anti Raina, ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri muga gudun ruwan bayin Allah nan.
Muga iya gudun ruwan su sai ka ci na kogin da ya kafe.
Shi ne dai gaya mata ke ni wallahi sai dai ku zauna ni ka
Anti Raina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah bayan Allah ku yi haƙuri. Muna nan muna ta shirye-shirye.
Ba komai, ba komai.
Na ga anti babbaranta ya ɓaci, dan Allah ku bata.
Abu ta je karɓowa ne.
Yawwa. Da Allah ku yi haƙuri. Insha Allah.
Tunda an ce a yi haƙuri, ke a yi haƙurin mana. Kin taɓa ganin mai haƙuri ya faɗi ƙasa banza?
Anti, anti, dan Allah ki tsaya please.
Wai ke me kika damu rayuwarmu ne? Me yasa kika adaddabi rayuwarmu, kika takura wa rayuwarmu? Ko ke kika haifi Humaira nan iya abin da zaki mana kenan.
Ba haka ba ne ba anti. Na ga an fara wannan abin cikin girma da arziki. To kan ɗan wannan tsekon da aka samu. Ku tada hankalinku.
Me abin girma da arziki? A wannan gidan me abu, a wannan kangon me abin girma da arziki? Ai wannan kangon tsiya ce kawai a cikin sa. Tun yaushe muke a gidan nan har za a gaya mana wani girma da arziki? Tun yaushe muke a ciki? Ke bari ki ji in gaya miki. Ki fita daga harkar mu, ki fita daga cikin idanuna in rufe. Ina sake gargaɗin ki, ki fita daga cikin mu'amalar mu, ki fita daga cikin harkar mu, ki fita daga sabgan mu.
Hello? To menene kuma? Ke, Zainabu, duk ku tattaro ku dawo. Hatta direbobin da kuka je da su, ku tattaro su ku dawo da su. Ko da ita ko ba ita, ku dawo. Abin da nake gaya muku kenan. Haba, menene haka? Abin da korafi yayi yawa, haba. Tun da kuka tafi ake korafi, a fira a kira ni a ce wannan, a ce wancan, a ce wannan. Akwai abin da za ku iya wanda sai ni ce zan yi a gurin nake? Wanda ba za ku iya yin shi ba? Da Allah ku bata min rai, kun ji ko? Ha? Me hakan nan ne?
Allah sarki Safiya.
Me kike nufi? Na ce me kike nufi da hakan? Iya?
Ana ƙara kiranki, ana ƙara kiranki.
Menene kuma? To shikenan. Naji. Nace.
Wai yaya za a yaye mu zauna a kan yarinya ɗaya a rinka gara mu kaman wasu taya? Ita kaɗai yarinyar nan ta rage a duniya ne? Su rabu da ita su ɗebo motoci su dawo gida. A gobe-gobe Nawaz ba shi da mummunar kamar da ba zai ce yana so yarinya ko ƴar waye a garin nan a ce a'a. A gobe in yana so ƴan mata huɗu za su shigo gidan na a matsayin matansa. Na menene yarinya ɗaya za ta zauna tana wahala?
Allah ko? A goben za a kawo ai komai da komai ko a auro a ɗauko a kawo. Sai ka ce wani alwanti?
Amma ke bana miki gwaninta.
In Allah ya yarda Safiya sai ta zo gidan na a matsayin matan Nawas.
A'a, Anti Rahima, ina zaki je? Har yanzu ba a gama mata nasiha ba ne ba, wani irin nasiha ake mata irin wannan?
Anas, kar Allah ya sa masu gama. Ai duniya ta fi bagaruwa jima. Ai dan kuka shi ke ja uwarsa jifa. In ban da malar ruwa irin wannan kuturin gidan ma har shi za mu zo mu zauna muna wahalar da kanmu akan shi.
To kun yi waya da Nawas din, ya san halin da ake ciki?
Anas, kana neman tunzura ni. To ina ruwana da ya sani, ba shi ya ɗauko kansa wannan wahalar ba. Ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Gaskiya abu bai yi daɗi ba.
Nasir yana jira na, ga motar shi can, bari in je ya kai ni.
Ok, to shikenan.
Minti ɗaya. Anti Rahina, ina za ki?
Kamar ya ina za ni?
Kuma waye ɓata miki rai, ya kamata ki haƙuri. Please, sorry, I'm sorry to say, ke fa yanzu a matsayin uwa kike ba yaya ba.
Kaga Nasir, za ka kai ni ko ba za ka kai ni ba, ba zuwa ne kai min lacca ba.
Dan kai ki zan kai ki, amma so nake in yi magana da Nawas.
Yanzu ni Nasir har na yi lalacewa da sai an yi magana da Nawas sannan za a kai ni gida. In ba za ka kai ni ba kawai ka gaya mini.
Kuma a daren nan?
Rahima, ashe ke mutuniyar banza ce ban sani ba? An samu da ƙyar an shawo kan Hajiya ta yadda an ɗaura auren nan, sannan ku dinga kai mata ƙorafi wanda bai taka kara ya karya ba?
Ankul, mutanen nan sun gama rena mu wallahi.
Kwantar da kai a gama wannan hidimar lafiya. Idan kuma kuna son ku nuna duniya mahaifinku baya raye, shi yasa kanku ya rarrabu, har kuna gudun farin cikin ɗan uwanku. To ga fili ga mai doki.
Kenan. Ta nan ya bullo mana kuma, to in ya san wata ai bai san wata ba.
Ina tsakiyar gyara runs ina kawai za ki zo ki ɓata min. Ina!
Kin ga babu abin da bata fahimta ba. Komai yaya ta gane. Don haka abin da nake so da ku kamar yadda ta gaya muku ku tattara ina ku ina ku. Ki ɗebo kowa ku kama hanya ku bar wurin nan kafin kuma ku yi ɓarin mutunci. Ko kuma so ku zauna yayi an barar da mutunci.
Anas. Ha, haba Anas. Ya a'a abin da nake so da kai ku tsaya kawai. Duk lokacin da aka ce za a ba zancen wani fushi, ba a fushi ai.
Kina ji ko? Kawai akwai wanda take so shi isa take wannan iskancin.
A zuciyarta ka shiga? Ta ce ba ta son shi, wani take so? Hmm?
A'a, a'a Hajiya, a'a bata faɗa mini ba.
Ai zama za ku yi duk wani abu da aka yi ba ka da matsala. Ku zauna sai ko an ba ku amaryar nan kun taho da ita. An kai ta ɗakin mijinta, kun ji ko?
Ok, shikenan Hajiya, an gama.
Ai irin wannan ba ka ta da hankalinka ka ce wai an yi maka abu sai ka rama a lokacin. Bari za ka idan ma kana so ka rama abin da aka yi maka, ai sai lokacin da mutum ya shigo hannu ko?
Wai me yasa tuntuni ba mu haɗu da ke ba sai yau?
Me yasa kuma?
To irin wannan kyau da Allah ya miki da zubin halitta da wa'annan fararen idanuwan naki su kaɗai kawai sun ishi mutum ya yi walwala duk baƙin cikin da yake ciki.
Roman baka sai maza. Yanzu idan an bibiye cewa kana da ƙiri na sama da 100 kafin kuma ni.
Haba dai, sai ka ce wani mamajo?
Kaɗan daga cikin aikinku ne kuma maza yi.
Haba da Allah, ai duk laifinku ne, sai da nace ku ja kunnen Nawaz. Ku ya gaya wa mahaifin yarinyar nan daga an ɗaura aure za mu zo mu ɗauke ta, sai kuka ƙi, kuka daka ta al'ada ko? To gashi nan ga abin da al'ada ta ja mana kenan. Ok, to shikenan, a dai ba komai, a dai ba mu ita kawai, a dai ba mu ita kawai din, ka ba mu, a ba mu ita din, naji naji, wallahi duk abin da suka yi mana sai mun rama. Abin da ya fi abin da aka yi mana Allah sai mun rama shi. Ƙwarai ma kuwa. A ni ba ruwa da wata kuɗaɗɗiyar fuskar mace a nan. Duk abin da aka yi mana wallahi sai mun rama.
Gaskiya Anas, abin da kake baka kyautawa. Zaituna, dan Allah ki haƙuri. Kowane mutum akwai yanayin halinsa.
Ba komai. Duk abin da aka yi min bai kai abin da na yi wa kaina ba.
Me kuma kika yi wa kanki?
Ni dai kawai taimakon da nake so ka yi mun, ina so ka haɗa ni da Dr. Nawas kafin gari ya waye.
Ko ba maganin fa shiri fa ba abin da ake fa, mu muna nan muna zaune.
Kin san me za a yi?
To ko in jin kira ta.
A'a, kawai bari in kira wuta a waya.
Ni ko bayan Allah, wai me yasa kuke nema ku rusa abin da aka ɗauki tsawon shekara da shekaru ana shiryawa?
Ba shakka. Su za ki shiga ki je ki gaya ba mu ba. Tun yaushe muke jira a fito mana da amarya har yanzu ba a fito mana da ita ba, amma ke wallahi ma kin fiye ma rainin wayo.
Shine duk da fa da mu a fuskar mu yanzu gashi da zufa muke ta yi. Ɗan wai da muke danna ma duk mun gaji. To sai da ke. To
Kawai za ki wani zauna ki ce mana wani kaza?
Dan kira mana ita, kira mana anti.
Ai ta ɓata min rai ne ni.
Wannan rashin mutunci ne. Idan har za ku iya dangin matata irin wannan rashin mutunci, babu wanda ba za ku iya mishi ba. Dan Allah ka rufe mun baki. Ni ban tura ku gidan dan ku je ku yi masa rashin mutunci ba. Okay? To duk wanda zai tafi ya tafi. Babu wanda na riƙe.
Am ka san wani abu Nawas?
Ni fa duk wannan abin da yake faruwa ba laifin kowa ba ne ba illa laifin Abdulhadi. So akan wani dalili har Anas zai samu zarafin yin magana da wani daga cikin ahalin matarka? Ai tun da shi ya fi kowa hankali, shi ne ya kamata a ce komai shi zai yi handling, bai kamata a ringa samun irin wa'annan matsalolin ba.
Ina tunanin kai ka je gidan. Domin in ba zuwa kai ba, ni ban ma san ya zan iya kiran Alhaji a waya mu yi bayani, mu yi magana da shi ba. Gaba ɗaya kaina ya ɗau caji.
Ba matsala. In hakan za mu yi kawai, bari in je, sai in je gidan.
Nawas, ni za ka gani ka juya baya? Ni za ka wulaƙanci saboda kai baka san mutunci ba.
Me ka zance rashin mutunci a wajen nan? Ni na san wuri na kika zo?
Kin gane Anti Zuwaira, sanin kanki ne kin fi kowa sanin Nawas kansa ya riga ya ɗau zafi, ya kamata ki masa uzuri.
To wa zai nuna wa zafin kai? Shi kansa ya san ko hayaƙi ne shi, daidai nake da shi. Ya ce take kiranka. In kuma ita ma zafin kan zaka nuna mata, in sai in je in gaya mata ita zafin kan da take ciki yanzu ya fi naka, saboda a yanzu a shirye take da ta nisanta kanta da ganinka bare wata banzar Humaira.
A'a. Ki je, zai zo ya samu mama. Wai kai me yasa kake haka ne? Kar ka manta yau rana ce ta farin cikin ka. Me yasa kake so ka kirkira wa kanka bacin rai mara dalili? Yanzu ni zan je gidan su Humairan ne ko in jira ka ka je ka ga mama?
Ka jira ni ina zuwa. Jira ni ina zuwa.
The MTN number you have dialed is not reachable.
Hello Kubra, ya aka yi? Don Allah, bar in kira shi to.
Salamu alaikum.
Bismillah.
Umaira.
Na.
Lokaci yana tafiya. Ya kamata ki sanar da ni kuma ki fahimtar da ni matsalarki domin in mutunta wancan mutanen da suke waje suke jira.
Baba, ka yafe mu. Don Allah ka yafe mu, ka yi haƙuri.
Umaira, dama na riga na yafe miki tintin tintin. Burina kawai abin da nake tunani ki sanar da ni matsalarki saboda ba na so in babbaya da ƙura. Umaira, ki daina kukan nan haka, ya isa. Duk wata dama da ya kamata in baki akan ki mun bayanin menene yake faruwa ne, na baki. Ai ya kamata a ce an wuce wannan wajen tuntuni.
Baba, ba na son rabuwa da ku. Ina jin a zuciyata kamar ba za mu ƙara haɗuwa ba.
Umaira, ai kowa ma haka yake ji idan zai rabu da wani nasa. Amma abin da nake so ki bayyana min matsalar taki kawai domin na san ruwa baya tsami banza. In dai kina buƙatar in kira Nawas ne ya zo nan, to shikenan, wannan ya fi mun sauƙi. Sai a kira shi.
Baba, a'a, ka kira shi. Ka yi haƙuri da Allah, ka kira shi.
Umaira, in dai ba za ki gaya min wannan matsalar ba, to ina gaya miki, ina tabbatar miki dole ne in kira Nawas ya zo nan. Domin mu da matsayin mu na iyayenki, duk wata ka'ida da ya kamata a ce mun bi an kai ga yi miki aure mun bi, ba wani abu da ya rage mana. Hatta da wannan gwaje-gwajen da ake yi, ba gwajin da ba mu yi ba. Kuma gwajin nan a ciki ba ɗaya da ya nuna cewa akwai wata matsala za ta hana ke ki aure shi ko shi ya aure ki. Don haka ina ganin lalle akwai wani abu a ɓoye.
Baba, na rasa abin da yake min daɗi. Fargaba da tashin hankali. Kamar ana yi min barazanar kisa. Ina ji kamar.
To ba komai, Umar, wannan ba matsala ba ce. Ni abin da nake so, kwantar da hankalinki.
In Allah ya da duk abin da yake tsammanin zai faru ɗin nan ba zai faru ba ko ma menene. Kuma in Allah ya yarda zan sa ya miki roƙon Allah.
New text message. New text message.
Anti, abin da kike yi ba daidai ba ne ba. Kar ki bari ɗan ƙaramin abu ya haifar maki da babban matsala cikin gidanki.
Waye ke buƙatar faruwar hakan? Na menene yanzu zai ci gaba da wani kira na akan abin da ban isa ba? Hmm?
To yanzu kin san dalilin kiran da yake maki?
Ba wani abu ba ne ba, ƙarshen ta bai fiye gaya min cewa ba ne auren an riga an warware shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin mugun fata ne. Hello Alhaji, ta shiga bayi ne. To, shikenan. Kin gani ko? Yanke hukunci akan rashin sani shi yake kawo rashin fahimta. Idan kin ga dama ki taso mu je, yana son magana da ke, in kuma za ki ci gaba da kullatarsa to shikenan.
Na tausaya maka ƙwarai da gaske, amma dai gaskiya sakakinka ne.
Sakacina kuma? Ta yaya aka yi zama sakacina?
Idan dai har kana son mace, ba za ka yi sakakin da har zai zama maka lahani ba.
Ɗauki wayarki mana, ko dai saurayinki ne?
Wace ni ɗan kura da kallabin kitse. Ɗan ajinmu ne, ya so ya halarci taron da aka yi jiya, to bai samu ya ji zo ba, ya je Sokoto.
To ya kyauta, ki kira shi mana tunda we still have a time.
Okay. Hello Bangis, wai ya aka yi ne? Minti ɗaya. Idan kana yawan kira, ai sai ka wargaza mana target. Please, ka bari idan komai yayi daidai zan ma magana. Sorry, a baka kake.
Ba damuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji, Allah sa dai tafiya za mu yi.
Baraka, na kira ku ne saboda in sanar da ku cewa maganar kai Humaira gidan mijinta a bari sai zuwa gobe. Zan yi magana da shi na wasu ɗin.
Haba Alhaji, idan har kai haka wallahi ka gama tozarta mu gaskiya. Ka tozarta mu ai.
Haba Hasiya, me isa kike haka ne? Ba za ki tsaya ki ji hanzarinsa ba?
Rabu da ita Hajiya, ai ko ita bata gamsu dalilin da yasa na jinkirta ba, to ni ke za ki fahimta. Kuma ni na gano cewa akwai wani ruɗani da suke ɓoyewa a cikin wani lamarin na Humaira.
Haba Alhaji, wallahi har yanzu mamaki kake bani domin ka sauya gaba ɗaya da yanda na san ka wallahi. Ya za a yi saboda wannan ƙaramar matsalar a ce gaba ɗaya ka rusa mana ranar farin ciki, muna ji muna gani shikenan ka dakatar da mu.
Ke Humaira, lokaci na ƙarshe na baki akan wannan zama. Ki faɗa min wannan matsalar da kuma abin da yake damunki. In ba haka ba, idan ba haka ba, to ina tabbatar miki da ke da mahaifi gaba za ku bar min gidan nan. Zan kore ku.
Humaira, ki dubi Allah da manzansa ki gaya masa gaskiya. Kada sanadin auren ke rushe na mahaifiyarki.
Ana yi min barazana ne kada in tare a gida.
Waye yake miki barazana kake tare a gidan mijinki? Okay. Dama ita Hasiyan ba ta son aurenki da shi ne?
Kamar yaya?
Kwarai kuwa.
Ha?
Haba Hasiya, dan Allah ki mana shi. Ya kike wani abu ne kamar ba ku fahimci juna ba ne har yanzu? Haba. Ke, ki mana bayani. Kin san har karya ki zan iya yi a wurin nan saboda mun gaji da halinki. Sai an magana ki ta kuka. Duk kukan ki sai mun kai ki.
Wa ke kira na?
Nawas ne ya ce lalle lalle yana son yin magana.
New text message.
Ha. Subhanallah.
To wai abin nan da kuke faɗa? To abin da na ce a yin ne ba za a yin ba, naku kuke so ku yi ko kuma ya ake ciki?
A'a, ba fa an ce ba za a yi abin da kika ce ai ba.
To.
Musamman fa na taso na zo gurinki. Ko Nawaz bai san na zo gurinki ba.
Yaya, shi abin da yake so ya nusar da ke so yake ki yi tunani ga abubuwan duk da ya gaya miki. Su idanunsu.
Duk ina sane da duk abin da ya faru. Duk ina sane da shi. To yanzu shi kenan amaryar ce ba za a ɗauko ba sai gobe ko kuma ya kake so a yi?
A barta.
A bari.
A bari kawai.
Haba Anas, ya za ka ce a barta? Yanzu idan aka bar wannan abin me riba ku a ciki?
Anas, tashi ka tafi. Na ce ka tashi ka fita, ni na san abin da zan yi ai.
Sai dai mu Allah ya isa, Allah zai saka mana.
Yau na ji kwamen iri-iri a bakunan jama'a. Wasu idan suka yi
Yanzu saboda Allah idan ke aka yi wa ko ƙaninki ko yayanki a ce a kansu wannan abin yake faruwa, ya zaki ji domin Allah fa?
Ba fa na ce abin da suka yi sun yi daidai ba. A'a, su ta yi daga nan har zuwa gari ya waye. Abin da suke so ne dai ba za a samu ba. Kin san ko saboda me?
A'a, sai kin faɗa min.
Saboda har yanzu babu wanda zai ce ya gano dalilin da yake sa Humaira kuka da dalilin da yake hana ta tafiya.
Haba, wani irin abu ne wannan? A ce soyayya an yi ta shekara da shekaru, wai a ɗan ƙanƙanin lokaci a ce abin ya wargaje. Abu sai ka ce tatsuniya?
Haka ne mama. So kin ga ke babba ce, za ki iya hango abin da mu bai zama lallai mu hango shi ba. Amma yanzu me kike ganin za a yi?
Kawai a ɗauko amarya a kawo ta ɗakinta. Shi ne kawai ya fi.
Hajiya, akwai wata matsala fa da take neman faruwa idan har hakan ta kasance aka ce za a ɗauko amaryar na a wannan lokacin.
A'a, babu abin da zai kasance. Abin da ya kamata kenan, abin da ya dace kenan, a je a ɗauko ta a kawo ta ɗakinta, saboda matsalar da za a samu nan da ba a ɗauko ta ba ya fi wanda za ta zo ta samu a gidanta. Duk abin da zai faru ya faru, a ɗauko ta.
Insha Allahu za mu yi duk yacce za mu yi wajen ganin hakan ya tabbata.
Ke Aliba, jeki shikenan jeki. Ke Humaira, wannan al'amarin ya ishe ni haka. Kuma na ga alama akwai lalata, zan saka 'yan sanda a cikin lamarin nan.
Baba, ka yi haƙuri.
Hajiya, yarinyar nan ku tafi da ita, a je a kai ta gidan mijinta.
Baba, ba laifin su Baba Zafi.
Baraka, ku tafi ku kai ta.
Baba, dan Allah ya yi kuma ki haƙuri.
Ya da kukan nan
Dan Allah kuma ki haƙuri.
To mun ba shi. Tashi ki tafi, tashi mu je a kai ki kawai mu huta mu ba. Tashi ki tafi, tashi mu je a kai ki kawai mu huta mu ba.
New text message.
Kin sanya raina uwa yana ƙuna domin kin haɗa kai da magautana. In na biyo hanya su yi zumuɗina. Ƙauna